Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa.
Likita, dan Allah dan Annabi ba ka wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfin gaske.
Waƙoƙi.
Kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban saurayi.
Da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Kin sanya sunan gidan wasan nan kuwa? To bariki kenan.
Sunana Sadiya, amma labarina yana da tsawo. Sannan babu wani abu da zaka tsinta na daɗi a cikinsa face ɓacin rai. Ina so na ga na zama jarumar fina-finan Hausa ne.
Wa ya gaya miki wannan hanyar da kika biyo ita ce hanyar da zaki ga zama jaruma?
A superstar.
Producer.
Na aiko dan small ya kira ki kika ce mun baki.
Shine ka zo da kanka don ka wulaƙanta ni?
Look, kin ga fa biyan ki nake.
Nawa ne kuɗin naku? Ina 100,000 ne ko? To na fasa yin aikin.
To sai me dan kasafi? Ita fa ake haidar da.
La! Kai kuma darakta, ina son ka kwana da sanin cewa idan aka kawo maka aiki nan gaba ba zan yi ba.
Na yi zamani da dozin irinki. Yau ina Mansura Isa, ina Safiya Musa, ina Maijida Ibrahim, duk suna can sun gama da kowa lafiya saboda su irin wannan izzar da jiji da kai da kike yi ba.
Miya.
Duba duba.
Dan mazari mazari na mazogal, dan mazari mazari na sugogal.
Dan mazari mazari mai singal, dan mazari duba duba. Sannan kundin bala sanki nake so duba duba.
Ka zo da sanyin safiya mai murmushi kawo kawo.
Kyakkyawa aka kallo har kishi ake duba duba. Soyayyar aloko eh bege zalla.
Idan kwaɗayin mutuwa kike, don Allah ki shiga gidan.
Yarka ta yi sata?
Ba ta yi ba.
Yarka ta yi karuwanci?
Ba ta yi ba.
Yarka ta yi shirka?
Ba ta yi ba. Amma ta ƙi bin umarni na wanda a addinance kuskure ne.
Yarka ce ni fa baba.
Wallahi zan ce miki Allah ya isa idan kika ƙara kirana da sunan baba.
Sannu ka ji Sadiq, Allah ya baka lafiya.
Amin.
Allah yadda kuma za ka samu sauƙi ka tashi.
Umma, me zai hana in je in samu Malam Sabo in yi mishi bayani? Tunda kin ga malami ne shi, watakila ko akwai abin da zai iya yi a kai.
Hakan ma ya yi kyau. Ni ma insha Allah zan samu Malam ɗan Alhaji. Zan gaya masa a taimaka mana da addu'a. Kuma ina ganin zan tafi da shi can gida wajena.
Umma, ga Nafisa tana kula da shi, me zai sa kuma ki ɗauke shi ki tafi da shi?
Ismail, wace irin magana kake yi haka? Namiji ne fa ba mace ba. Kuma kai matarka ce ba matarsa ba. Wannan ai kwaɗa kenan.
Umma, ni zan samu wanda zai zo ya rinka kula da shi kafin in tafi. Kuma kin ga ke ba lafiya ne da ke isasshe ba. Ina ke na ɗawainiya da mara lafiya.
A komai zan yi ƙoƙari a haka.
A'a. A'a Umma, tunda ya ce zai kawo wanda zai dinga kula da shi, kawai ki bar shi a nan yan. Kuma ko ba komai ma ai ya zama ɗan uwana na jini, ba wani abu a ciki.
To, shi kenan. Ta kun ce haka. Na bar shi, Allah ya ba shi lafiya, ke kuma Allah ya saka miki da alkhairi.
Amin.
Kai ne wanda Malam Habu ya maka maganar aikin nan ko?
Eh, ni ne, ni ne.
Ina fatan dai za ka iya yin aikin.
Ƙwarai da gaske ranka ya daɗe, zan iya mana.
Saboda gaskiya akwai takura, don ba na so a yi nesa da shi ko kaɗan.
Ranka ya daɗe, in dai wannan ne ai ba damuwa. Duk wahalarsa insha Allah zan iya.
Shiga ka ɗauko kayanka mu tafi.
Ranka ya daɗe, ai yadda ka ganni haka nake ai.
Mu je.
Na san duk abin da dan faɗa kana ji na. Ikon mayarwa ne babu ko? Kar ka ga ka kwanta rashin lafiya ina ta kuka. Ba ina kuka ba ne saboda ciwon ka ya dame ni. Ina kuka ne don gudun kada asiri na ya tono. Shi yasa koyaushe nake daɗa roƙon Allah ya dawamar da kai a haka inda kake. Ka ta zama a haka daga nan har ranar tashin alkiyama.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Sadiq. Allah na roƙe ka. Allah ga bawanka nan ba shi da lafiya. Ubangiji ka ba shi lafiya. Rayuwar Sadiq yana da muhimmanci a tattare da mu. Allah na roƙe ka, ka ba shi sauƙi Allah. Allah ka ba shi salama ya Allah. Sun da dawowa.
Sannu dai Nafisa. Gaskiya na ji daɗi ƙwarai da gaske yadda kike kula da Sadiq. Allah ya saka miki da alkhairi.
Amin.
Amma ba na jin daɗin ga yanayin yadda kike kuka kike sa damuwa a cikin zuciyarki.
To, zan
Ki rinka haƙuri, kin ji ko? Allah zai ba shi lafiya insha Allah.
To, wannan shi kuma wane ne?
Wannan Sale kenan. Jiya ya zo daga karkaransu. Shi ne wanda zai rinka kula da Sadiq. Sale, wannan matata ce.
Hajiya, ina yini?
Lafiya ƙalau.
An wuni lafiya?
Lafiya ƙalau.
To madalla.
To za ka iya koma ka je ka zauna a ɗakin da na nuna maka, zuwa anjima za a neme ka.
To shikenan, insha Allah na yi alƙawari zan kula da shi. Kuma za ku same ni mutum ingantacce. Zan yi tafiya.
Shi ne zai kula da shi?
Insha Allah.
Sadiq, muna nan muna ta ƙoƙari a kanka. Ana ta maka addu'a, insha Allah nan ba da jimawa ba za ka samu lafiya.
Allah ya yarda.
Na ce rubutun da nake aikowa da shi ana dai bashi yana sha ko?
Ah, Umma, ana bashi. Ba ma naki kaɗai ba, Ismail ma yana kawo su ana haɗawa ana bashi, duka yana amfani da shi.
To alhamdulillah. Ga wani nan ma ruwan addu'a ne, sai a yi ƙoƙari a bashi isha kuma a shafe masa jiki da shi.
To.
Yawwa. Allah ya bashi lafiya.
Kai, Hajiya an gode. Allah ya ƙara lafiya.
Babu komai, ai mu ne da godiya irin ɗawainiyar da kike yi da yaron nan. Allah ya saka miki da alkhairi.
Amin amin.
Ni zan koma.
To, za ki koma? To, za ka koma.
To ai kenan. Ki gaida gida. Gashi kuma ban iya mota ba da na kai ki.
Ba komai Malam Sale, ƙoƙarin da kake a nan ma Allah ya saka maka da alkhairi. Mun gode. Ni zan koma.
Yawwa.
To, na tafi sai wajen jibi kuma ko gatan Allah da zan kewayo. Allah ya baka lafiya kaji.
Amin. Amin. Yawwa. Kai, kai, kai sa, tana bani, bani. Wace ka bashi?
Da na ji Hajiya ta ce a bashi a kuma shafa masa.
To, Hajiya ta ce a bashi a shafa masa, ni na ce ka bashi ka shafa mishi, ko ni ban san me nake yi ba? Eh? To bari na faɗa maka, Sale. Ka saurare ni Sale. Duk abin da ya zamo a gidan nan a kansa ne. In ba ni na ce kai ba kar kai. In ba ni na ce kai ba kar kai. In ka ci gaba da mun azababi akan jinyansa, wallahi ranka zai ɓaci.
Ba za a yi haka ba ni. Ai da yake dama na ga da abu.
Sakaran ƙauye kawai.
Kin girgiza ko? Ai na san za ki razana. Kin gani kamar ban taɓa yin ciwo ba. To yanzu me ke tunanin zai faru? Tun da yanzu gashi Allah ya ban lafiya. Lallai ki sani, dukkan wani mutum abin da ya shuka shi zai girba, mai kyau ko mara kyau.
Dan Allah, dan Annabi, ka suturta ni, ka rufa min asiri na, kada ka tona min asiri. Wallahi na san na aikata kuskure, na san na yi abin da ba daidai ba, na biya wa ruɗin shaiɗan da son zuciyata. Dan Allah, dan Annabi Sadiq, ka rufa min asiri. Wallahi tallahi idan Ismail ya ji maganar nan Sadiq saki na zai yi. Ni ba zan taɓa iya rayuwa babu Ismail ba wallahi. Dan Allah ka rufa min asiri, dan Allah, dan Allah.
Ƙarya kike. Ba kya neman rufin asiri. Babu wata mace da za ta aikata irin wannan abun face tun a duniya Allah ya tozarta ta, ya muranta ta, muddin bata tuba ba. Yanzu me ke tunanin zai faru?
To. To. Na roƙe ka.
Ka zauna mana. Zauna a kan kujera. Kana jin tsoro ne?
A'a, ba tsoro nake ji ba. Kawai dai ba na son wani ya zo ya ganni ne saboda kin san zargi.
To ka daina jin tsoro. Babu wanda zai zo ya ganka. Ɗakina ne kuma ni na kira ka. Sale, ka dubi girman gidan nan. A ce kai ne mai kuɗi kamar mai nan gida. Kana da gida kamar wannan kuma kana da tarin dukiya. Za ka iya zama babu mata?
To ai, Hajiya, ba zai a ce abubuwan nan da kika lissafa mutum yana da shi kuma bai da mata ba.
To Sale, duka ni ina da su amma kuma bani da miji.
Baki da miji kuma? Hajiya, Allah bai ba mijinki ba ne?
Mijina ne, amma bai ɗauke ni a matsayin mata ba. Baya zama kwata-kwata. Kaiwa da kawowansa ya masa yawa. Idan ka lura ko kai da ka zo cikin gidan nan, tun da ka zo, baka taɓa ganin ya kwana ko so ɗaya a matsayinsa na mijina ba. Sale, baka jin tausayi na?
Ai ga irin ta nan, shi yasa na ce a bar in tafi da abina gida. Shi Ismail ya ce min ba haka ba. Yanzu ga irin ta an bar shi shi kadai, babu kowa da zai kula da shi.
Assalamu alaikum. Ah, Hajiya. Sanda zuwa.
Ina mai kula da shi aka bar shi shi kadai a nan?
Ah, yanzu nan fa Sale suke tare da Sale, to ina Salen ya shiga ne? Ha? Sale?
Ah, Hajiya, ina wuni?
Sale, ina kaje? Idan wani uzurin ne da kai sai ka gaya mun, sai ni na lura da shi kafin ka dawo. Amma shikenan sai ka sa kafanka ka fita, in wata buƙata ta taso ya za a yi da shi kenan fi sabilillahi. In ka gaji ne kawai ka faɗa na ɗauki wani.
Hajiya, wallahi na ɗan shiga ban ɗaki ne. Kuma ban da abinki Hajiya, ai Sadiq ji nake nima tamkar ɗan uwana ne ai.
Haka ne. Na fahimta. Ke ki yi haƙuri. Kai kuma daga yanzu duk lokacin da wani uzuri ya kama ka, kai ƙoƙari ka turo shi zuwa wurinta, sai ka je kai uzurin naka.
Insha Allah.
Turo mu shi nan wurin. Akwai wani turaren magani da zan shashafa masa.
Magani kuma?
Eh.
A'a. Haba. Haba umma. Da za a yi ki shafa mishi magani da kanki ki wahalar da kanki. Ki bari in shafa masa, ba damuwa.
A'a Nafisa, kin gani gaba ɗaya duk jikinsa zan shashafa mai, kin ga ke kuwa ai ba zai yiwu ba ko?
A'a. To shikenan, in dai haka ne ai ga Sale, Sale sai ya shafa masa ko? Sale to karɓa, ku je sai ka shafa masa.
To ka kula sosai, kuma in ka shafa masa yanzu duk jikinsa ko ina isamu, da daddare ma in zai kwanta sai ka sake shafa masa. Kullum sau biyu za a shafa.
Shikenan. Shikenan.
Ka kula da kyau. An koma.
A'a. Ina kuma zuwa umma?
Ai zan koma, dama abin da ya kawo ni kenan.
A'a, ki dai zauna na kawo abinci ki ci tukuna.
Yan nan a ƙoshe nake.
To umma dai ko bara ki ci ba ki zauna mu dan yi hira. In ya so kafin nan ma in dan haɗa miki wani abu ki dan taɓa.
Kai. Ikon Allah.
Ki zauna in.
Bismillah.
To bari na kawo miki.
Sarki yarinya kirki. Sai ka ce ni na haife ta. Allah ya saka da alkhairi. Ba kila don wannan ƙoƙarin da kike.
Ha, ya ake ciki ne?
Lafiya lau. Wayar ka yi da maganin jiya ne.
Maganin jiya tun ma na zubar da shi a banɗaki. Ha ba ana magana.
Wai kana nufin kai ma yanzu baka so ya warke?
To, ranke daɗe, ta yaya zan so ya warke? Yadda Allah ya taimake ni na samu wannan daular, ai ba zan yi fatan in fita ba ko? Ke ni fa duk wanda ya ce zai fitar da ni daga cikin daular nan, wallahi zan iya yaƙi da shi. Kai, haba. Haba.
To idan mai gidan ya dawo, shi kuma ya za ka yi da shi?
Dan Allah ki bar tuna min wannan rana. Ai ba na so ya dawo. Ke ni fa zan iya masa kurciya ma dan kar ya dawo, dan ba na son ya samu wuri ko na kwana ɗaya a gidan nan.
To gaskiya ka iya bakinka, ka daina yin irin wa'annan kalaman a kan shi. Wai na Sadiqin ne?
Eh, yana falo, na ajiye shi a falo. Dan ni ji nake yau kamar ma fa a nan zan kwana fa.
A nan kake son kwana?
Wallahi haka nake tunani.
To mu je ka kai Sadiq in ɗaki ka kwantar da shi sai mu dawo ko?
To shi kenan ko?
Na lura gaba ɗaya kamar kina cikin damuwa. Me yake damun ki ne? Na ga damuwa akan fuskarki.
Dole ka gani cikin damuwa.
Ya kamata a ce kin riga kin saba da abubuwan da suke faruwa. Ya kamata a ce kin yi min uzuri akan waɗannan al'amuran.
Ba abin da yake damun ka yake damuna ba. Rashin lafiyan Sadiq ne yake tada min hankalina.
To ki daina wannan damuwar. Insha Allahu ya kusa samun lafiya.
Wace hujja ka dogara da shi da har ka faɗa haka?
Wannan tafiyan da na yi, na sa za a yi mishi saukan Alkur'ani. Na tabbata kuma idan aka yi, to tabbas zai samu lafiya.
Allah ya yarda.
Amin amin. Sadiq, ka yi haƙuri da wannan halin da kake ciki. Na san kana cikin masifa.
Me kake nufi da haka?
Ba kya gani? Gashi nan yana so ya yi magana, amma abin ya gagara. Wai me yake so ya faɗa ne ke kike tare da shi kullum?
Ba wani abu yake son ya faɗa ba. Malamin da na bashi aiki ya dinga yi masa aiki, ya ce min ciwon idan ya tashi dole za mu ga yana yin haka. Amma daga zaran ya fara yin haka, to a je a kwantar da shi ya samu bacci. Sale? Sale?
Salamu alaikum. Sale! Sale! Nafisa! Nafisa!
Ai ba sa kusa.
Magana ne kai?
Bari ma gani. Ya kai mamaki ko?
Sadiq, mafarki nake koko dai da gaske ne?
Ba mafarki ba ya. Ya gaskiya Alkur'ani waraka ne. Kawai ina Cikin barci ina farkawa kawai sai na ga komai nawa ya dawo daidai.
A'a, Allahu akbar.
Amma na ɓoye wannan sirrin ne saboda in bayyana ma wani abu.
Wani abu kenan?
Yaya?
To ni ai ban san me ke faruwa ba. Kawai dai kin ce wai in cire fargaba da tsoro.
Ka san duk wannan abubuwan da suke faruwa ba a son raina ba ne? Rashin zamansa a cikin gidan nan shi ya kosin haka. Amma ba damuwa. In baka wani labari?
Ina jin ki.
Wai ka san dalilin rashin lafiyar Faruk kuwa?
To Hajiya, ni ya za in san rashin lafiyarsa ni da ban daɗe da zuwa ba? Sai kin faɗa min.
Ni na san dalilin rashin lafiyar nashi. Kun yi mamakin ganina ne? Kun ji kunya na ne? Ba ku ji kunyan Ubangiji ba amma? To Sadiq ɗin shi ya gaya min halin da kuke ciki. A cikin gidan mijinki, a ɗakin aurenki, a kan gadonki na sunna kike aikata fasikanci, ba kunya, ba tsoron Allah. Har kina alfaharin cewa asirinku ba zai taɓa tonuwa ba. Kin manta cewa Allah baya barin zalunci? Ire-irenku matan aure irin tabbas 'yan wuta ne. Ina mai tabbatar miki da zaki wulaƙantacciyar mutuwa akan irin waɗannan abubuwan da kike aikatawa. Kai kuma a gidanku babu mata ne? Na san baka san darajar aure ba. Amma ya za ka ji a ce ka zo ka samu wani ƙato a kan gadon mahaifiyarka ko kwayarka ko ƙanwarka. Na ɗauko ka aiki, na kawo ka cikin gidana, amma ka koma aikata aika-aika. Ba komai, ka je kai da Allah. Ke kuma kai ina za ka? Get out kuma. Ka zauna. Ke kuma ba zan iya ci gaba da zama da ke a cikin gidan nan ba. Saboda haka ki tattara ya naki naki ki bar gidan nan, na sake ki.
Dan Allah, dan Allah Ismail ka yi haƙuri. Dan Allah ka yafe mu. Dan Allah, dan Allah Ismail, wallahi ka fi ni sanin abin da ya sa wannan abin. Dan Allah. Allah fa na ce maka. Dan Allah, dan Allah.
Tar. Kai. Ka ga wannan yarinyar? Wallahi bari in ga miki maganan gaskiya. Baki zubar min da mutunci na ba. Hasali ma bita asalin gidan ma baki zubar musu da mutunci ba. Kanki kika zubar mutunci. Na yi ina ma a ce ke ba tsatsan gidan nan ba ciki. Tar da halinki.
Alhaji Ibrahim, dan Allah ka yi haƙuri. Kar ka mata baki. Idan har za ka kawo wannan lafazi, to ashe zaman ma'anan ma bai nasara ba, kuma zuwa na bashi da wani amfani.
Man Rabiu, ka ga da wannan hali da ta yi? Wallahi ƙara a ce ma bari da aka yi. Ba Ba a yabe ta ba ma. Haba Marabi, ga gaskiya za ka ki faɗa.
Ko ni da na ji abin da ta aikata, wallahi sai da na kaɗu. Kamata ya a ce a yanzu muna zaman farin ciki kasancewar Sadiq ya samu lafiya. Sai kishiyar haka ta kasance. Yanzu gashi muna cikin halin baƙin ciki. Duk ladabinki da biyayyarki ashe duk sun tashi a banza. Kai.
Na san na aikata kuskure babba, amma wallahi ba laifi na ba ne. Laifin Ismail ne da baya zama kusa da ni.
Ke ce ne? Ke ce ne? Ka ce wani baki. Mata nawa ne mazan suka bar su? Wani ya shekara 3, wani ya shekara fiye da shekara 4 ma bai dawo ba, kuma fitacci ko ina ba, tana nan ta zauna yadda ta riƙe, saboda ai ɗan yana kallon ta. Zaki bi wani zancen banza, zancen goma.
Alhaji Ibrahim, dakata.
Haba Marabiu.
A'a, duk da cewa Nafisa tana da laifi, shi Ismail ba shi da laifi? Ko ku hakkokin da Allah ya ɗora masa? Me za ka ce a kai? Ai akwai hakkoki da Allah ya ɗora mar. Kaga ci da sha da tufatarwa da kula da addini da lafiya da babban hakki wanda shine jigon auren, shi ya cika? Eh, ko ka ai kana zuwa makaranta. Muna zuwa makaranta, lokacin da muke zuwa makaranta ka manta tarihin Sayyidina Umar? A lokacin sa ina zaga cikin dare cikin gari saboda an tura mazaje yaƙi. Ijo wata mace tana waƙa tana begen mijin, tana cewa da yana nan da yanzu ya biya mata bukatunta. Hankalinsa ya tashi, izo ya kira su Sayyidina Aliyu, ice menene hakkin maza akan matansu? Suka ce ba su da amsa, a ji a tambayi matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya kira su ya tambaye su, suka faɗi hakkoki da iya lokacin da mace za ta iya jurewa. To shi kenan shi sai tafiya bata, don me ba zai cika mata wannan babban abin haƙƙi nata ba? Ni a cikin hakkokinta suke ko ba ta cikin hakkokinta wannan babban haƙƙi abin na ƙarshe? Ka riga ka san komai.
Marabi, idan aka je lahira kowa walle walle ne, kowa ya ƙwace kansa da abin da yake.
Shi zai kwaci kansa?
Kana da ka magana kawai.
To kai yanzu ya kake gani?
Ni na yafe mata. Amma maganar gaskiya shine ba zan iya ci gaba da zama da ita ba, saboda duk lokacin da na kalle ta abin ne zai rinka dawo min. Na yafe mata ta je ta yi aurenta idan ta samu miji, ni na sake ta.
Ka yi daidai, kamar daidai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah. Allah nan Allah.
Kukan banza kike, kin banza, kin makara. Koma gida kawai ki zauna bazawara.
Mai gida, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri mai gida, wallahi ban sani ba ne. Wallahi daga ƙauye na fito. Wallahi baƙo ne ni, ka yi haƙuri dan Allah. Ka yi haƙuri. Dan Muhammadu Rasulullahi ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri dan Allah. Dan Allah ka yi haƙuri.
Tashi, tashi, tashi. Ka ce daga ƙauye kake?
Eh, baƙo ne ni wallahi.
Daga wani gari kake?
Daga ɗan marke nake.
Shikenan, ba damuwa, na yafe ma. Amma idan ba za ka damu ba, zan so in baka wata sana'ar da tafi wannan albashi.
A zan yadda mana mai gida, tunda wannan din ma ba na ba ne, aro shi ne. Haya na ɗauka.
Yanzu wuce mu je, sai ka ajiye musu wannan abun, sai mu tafi.
To shikenan, nagode.